Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Mali, sabon tsari na tafiyan ƙasa, bayan mun gani General Assimi Goita ya ɗauki jagorancin ministan tsaro, mun gani kuma yanzu sun canza hafsashin rundunar sojawa, chef d'état major, da kuma wani bayani mai haɗari da ya hito daga wasu gidan jaridan ƙasar Faransa shi ma akan Mali da ƙasashenmu na Sahel. Da farko dai, Mali sun yi sabon chef d'état major, sabon hafsashin rundunar sojawansu, wanda shine General de Division Jean Elise Dawu. Ya ɗauki wurin tsohon hafsashin rundunar sojawansu, General shima de Division Omar Diarra. Omar Diarra shine yanzu ya zamanto mataimakin Assimi Goita wurin tsaron ƙasa, tunda Assimi Goita, tunda rasuwan General Sadio Camara, ministan tsaron ƙasa, General Assimi Goita shine ya ɗauki ministan tsaro. To shi kuma hafsashin rundunar sojawan zai zamanto shine zai riƙa kama ma General Assimi Goita a wannan tsaron. Abu da yake nuna na cewa yanzu Mali tsari ne na tafiyan soji wanda sun nuna ƙarhin su nan cikin harin da aka kawo da suka maida, alhamdulillah, suka kare ƙasansu tare da abokanan hulɗa, kuma na cewa za su ci gaba da yi ma 'yan ta'adda fata-fataka har sai sun gama da duka 'yan ta'adda, kamar yadda ƙasashen AES suka yi alkawali. Kuma insha Allah sai an kawo amma inci cikakke a ƙasar Mali, su gama da duka wasu masu son su raba musu ƙasa. A zancen masu son su raba ma Mali ƙasa biyu, daga gidan wani talabijin da ake kiran shi RTL na ƙasar Faransa ta yi kun gani bidiyon. Ga wanda bai gani ba, ga wanda bai san mece ba, su 'yan jaridan nan suka ce ƙasar Faransa ta hito ta nuna daga bakin ma'aikatan Ukraine, sun ƙiri-ƙiri sun ce suna mu'amala tare da wai separatist, 'yan ta'adda ne, mun san su, 'yan FLA, wanda wai sojawa na Ukraine suna zuwa suna tare da su, suna kama musu. Ita kuma Faransa tallafin da take ba su shine tana ba su renseignement da sauran abubuwa. Mun san da cewa tana zuba musu da kuɗi da sauransu. 'Yan jarida suka tabbatar da cewa Faransa da kanta daga ma ministan tsaronta sun ce suna haɗin gwiwa tare da su da rebellion, amma mun san da cewa 'yan ta'adda ne na FLA, wai tunda hadafinsu, burinsu ɗaya ne, shine a ture wannan mulkin da yake na su Assimi Goita, su kuma su zo su ɗoka. Suka ce duk da cewa Faransa sojawanta sun tahi, amma har yanzu ƙarhin Faransa yana nan, tana mu'amala tare da wa'innan 'yan ta'addan. Ƙiri-ƙiri ne gidan jaridan Faransa ya hito ya faɗi wannan magana. To kaman sun faɗi wannan abun ne don su jiya mana daɗi, musamman mu 'yan ƙasashen AES, ita wannan gidan jaridan, ko kuma ita wannan gidan jaridan parti ne na adawa ga Macron wanda suna so su faɗi gaskiya, ko kuma menene yake faruwa. Ba wancan bane, ba wannan bane. Yanzu Faransa ƙiri-ƙiri ne take hitawa ta nuna mana da cewa tana yaƙi da mu direct, tana ce mana na cewa za ta tallafa ma 'yan ta'adda da duka abin da suke da don su tura mu. Sun daina ɓoye-ɓoyen nan na da, wai kamar su riƙa wani zancen za a yi diplomasi da sauransu. Ƙiri-ƙiri ne yanzu Faransa ta hito ta ce mana cikin yaƙi take da mu, tare kuma da kamawan sojawan ƙasan Ukraine. To mu 'yan Afirka, mu 'yan Sahel, yaushe za mu farka? Har yau tafiyan da ake nan ta yanzu ta ƙasashen AES akwai matsaloli da yawa, wannan gaskiya ne. Amma sababin da ya sa har yau muna cikin matsaloli, babban gaba ta wannan sababin shine da na cewa an ƙi barin mu mu zama lafiya. In baka zama lafiya, bai yiwa ka bunƙasa ƙasanka. In baka zama lafiya, bai yiwa ka ci amfanin arzikinka. In baka zama lafiya, bai yiwa ka diba wani gyara da za ka yi. Shine ake aiko mana 'yan ta'adda kaman tururuwa da a samu a juye da mulkin ɗaya a cikin wayannan ƙasashen uku, ko kuma dukansu guda uku ma idan zai yi. Kuma Mali dan suna da matsaloli da yawa na siyasa, akwai har yanzu 'yan siyasan su suna nan suna ma Mali kulla kulla, wasu a cikin a ɓoye, wasu kuma sun gudu sun tayi. Sannan matsalan da ake kawo musu ko daga Mauritania, ko daga Algeria, ko daga Cote d'Ivoire kin, gashi nan, shi yasa ake so su ma su juye. Niger, alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri, mun yi duka wa'innan ƙasashen uku, muna iya cewa zaman lafiya duk da girman ƙasar mu. Burkina Faso su ma ƙasar su bata da girma kamar Mali da Niger, amma sun haɗa kansu kuma sun tashi sun kama suna kare ƙasansu. Mali sosai an sa ta gaba, a ganin Bature ita ce ta yi sauƙi su juye da ita, tunda suna da 'yan ta'adda wanda za su iya kawo musu daga sauran ƙasashe makwabta. Yaushe ne mu za mu farka? Yaushe ne mu za mu tashi mu daina duka wani bambancin mu? Yaushe ne su kansu shugabanninmu za su yi tashin kirki, su daina propagandan amma kaman wasu bayanai da sauransu, a ci gaba da aiki na gaske practically? Kullum ina faɗi, a ƙasarmu Niger, hukuma, ɗan ƙasa yana buƙatan ta ya ga hukuma ta yi aiki, ta yi adalci, ta kama da gaske, tunda akwai lokacin da zai zo, kuma yanzu ma cikin shi ne muke.
Wanda hukuma tana buƙatan duka 'yan ƙasa su tashi su kare ƙasa, wanda hukuma tana buƙatan musamman ma matasa su taso su kama da a kama ƙasa. Kuma Nijar da muke da kusan kashi 70 matasa ne ƙasa da shekara 35 kenan, da fatan hukuma za ta yi aiki da gaske ta ba da example don mu tashi mu kare. Cikin yaƙi muke ƙarara. Turawa ga sunan yanzu, ita kanta Faransa ba ta ɓoyewa. Wannan gidan jarida ne, ba gidan jaridan ƙasashen mu na ba, gidan jarida ne na Faransa ya hito ƙiri-ƙiri ya ce mana ga mu nan muna yaƙa ku, muna zuba ma 'yan ta'adda kuɗi, muna aiki da sojawan Ukraine suna koya ma 'yan ta'adda ta'addanci, muna so mu juya da shugabanninku. Ƙiri-ƙiri sun zo sun gaya mana, mu kuma muna bacci. Allah ya sa mu duka mu tashi mu farka, kuma Allah ya sa mu tashi mu shirya don mu kare ƙasashenmu daga mugun abun da ake so a kawo mana na mulkin mallaka. Allah ya sa mu dace.